A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta bayyana tana asarar sama da dala biliyan 1 a duk shekara sakamakon zazzaɓin cizon sauro. A kuma labaran za ku ji cewa cire tallafin mai ya sa kashi 40 na kanikawan mota a jihar Kano sun rasa aikinsu. Daga ƙetare a labaran za ku ji cewa Sarkin Saudiyya ya nemi a yi sallar roƙon ruwa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Maimalari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Alhamis 28 ga watan Nuwamban shekarar 2024, ga labaran bi da bi. Gwamnatin tarayya ta bayyana tana asarar sama da dala biliyan 1 a duk shekara sakamakon zazzaɓin cizon sauro wanda ke yin tasiri sosai ga tattalin arzikin ƙasar nan. Ministan Lafiya da Walwalar Jama'a Farfesa Muhammad Ali Pate ne ya bayyana haka a yayin taron ƙaddamar da shirin kawar da zazzaɓin cizon sauro a ƙasar nan a babban birnin tarayya Abuja. Farfesa Pate ya bayyana cewa Najeriya ce ke da kashi 27 na masu fama da cutar zazzaɓin cizon sauro a duniya da kuma kashi 31 na mace-mace da ke da nasaba da zazzaɓin cizon sauro a duniya. Ya ce a shekarar 2022 kaɗai, sama da yara 180,000 'yan ƙasa da shekara 5 a ƙasar nan ne suka mutu sakamakon kamuwa da cutar zazzaɓin cizon sauro. Ministan ya ce ƙaddamar da kwamitin ba da shawara wani shiri ne na gwamnati don magance matsalolin da suka danganci cutar da illarta ga ci gaban lafiya da tattalin arziki. Tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello tare da wasu mutane biyu da hukumar EFCC ta gurfanar a gaban kotu sun musanta zarge-zargen rashawa na naira biliyan 80 da ake yi musu. Yahaya Bello, wanda shi ne na farko a cikin mutanen da ake tuhuma, tare da sauran mutane biyu, Shu'aibu Oricha da Abdulsalami Hudu, sun musanta dukkan tuhuma 16 da aka fara karanto musu a gaban mai shari'a Maryani Anini a babban kotun tarayya. Joseph Daudu San shi ne jagoran lauyoyin da ke kare tsohon gwamnan da sauran waɗanda ake tuhuma, yayin da Kemi Pinheiro San ke jagorantar masu gabatar da ƙara. Bayan musanta aikata laifukan, lauyan waɗanda ake tuhumar ya nemi a bayar da belin Bello, amma lauyan EFCC ya nemi kada a bayar da cewa wa'adin ya wuce tun watan Oktoba. To amma bayan sauraron ɓangarorin biyu, kotu ta tsayar da ranar 10 ga watan Disamba mai kamawa domin duba buƙatar belin. EFCC ta yi nasarar gurfanar da tsohon gwamnan na jihar ta Kogi a gaban kotun tarayya da ke Abuja a ranar Laraban nan, bayan wata da watanni na gaza hakan, kasancewa ya ƙi amsa gayyatar hukumar, kuma duk yunƙurinta na kama shi ya ci tura. A ranar Talata ne tsohon gwamnan ya kai kanshi hukumar ta EFCC da rakiyar lauyoyinsa, amma daga baya hukumar ta ce tana tsare da shi. Majalisar Dokokin Jihar Ogun ta cimma matsaya a ranar Talata ta gayyatar shugaban kamfanin simintin Dangote domin amsa tambayoyi. Majalisar na so Dangote ya gabatar da tsarin ginin kamfaninsa na Ibese, ciki har da wurin ajiye manyan motoci da magudanan ruwa na masana'antar. Matakin ya biyo bayan rahoton da kwamitocin haɗin gwiwa na kasuwancin zuba jari da muhalli suka gabatar, ƙarƙashin jagorancin Adebisi Oyedele. Honorable Oyedele ya ce an samu kamfanin Dangote da laifin watsi da jin daɗin al'umma da ke maƙwabtaka da kamfanin duk da shafe tsawon shekaru yana aiki a wajen. Ɗan majalisar ya bayyana yadda rashin samar da garejin tirela, magudanan ruwa ya jefa mutanen yankin cikin wani hali na tsawon shekaru ba tare da kamfanin ya damu ba. Kwamitin ya ba da shawarar cewa kamfanin Dangote ya gabatar da taswirar da aka gina cibiyar a kai, sannan ya amsa tambayoyin da ake yi kan ingancin tsarin aikinsa. Majalisar ta kuma ce akwai buƙatar Dangote ya inganta ayyukansa na jin daɗin al'umma tare da ɗaukar matakai kan ƙorafe-ƙorafen da ake wa kamfaninsa. Shugaban ƙungiyar kanikawan mota ta ƙasa reshen jihar Kano Yahaya Ibrahim ya ce cire tallafin mai da gwamnati ta yi ya raba kashi 40 cikin 100 na kanikawa da aikinsu. Wannan na ƙunshe ne a wata sanarwa da kakakin shiyyar na ƙungiyar Rabiu Kura ya fitar a ranar Laraba, wanda yake ɗauke da kokawa da shugaban ƙungiyar tasu yake kan illar cire tallafin mai a kan sana'arsu. Ya ce sakamakon cire tallafin, kanikawa sun shiga yanayi na talauci sosai saboda yawan masu motocin da ke kawo musu aiki ya ragu matuƙa. A da haka sun yi kira ga gwamnatin jiha da ta shiga lamarin nasu tare da bayar da tallafi na taimakawa kanikawa da su ci gaba da sana'ar. Daga ƙetare, Sarkin Saudiyya ya nemi a yi sallar roƙon ruwa a faɗin ƙasar ta Saudi a ranar Alhamis ɗin nan, kamar yadda wata majiya daga ƙasar ta rawaito. Haka kuma sarkin ya buƙaci ɗaukacin musulmi da su yi addu'o'in neman gafara da tuba ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Saudiyya ya rawaito a sanarwar.
Sannan kuma ya kira ga jama'a su ƙara abubuwa na alheri da neman kusanci ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamar sadaka da addu'o'i don neman rahama da sauƙin rayuwa da kuma jin ƙai daga Ubangiji. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma shafinmu na Instagram da X, wanda a da aka fi sani da Twitter, domin samun rahotanni, labarai da kuma shirye-shiryenmu da zarar an ɗaura.